Assalamu alaikum. A wannan tasha mai albarka, wannan gidan rediyo, a wannan gidan talabijin, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji, idan da mai aikata laifi ko kuskure ko ganganci kafin ranar da zai mutu, ya Allah ka ji kansa da gafara. Ya Allah ka sa ƙarshen rayuwa ta yi kyau. Allah ka raba mu da hau. Wanda wata musifa take damun shi, wanda ya kasa samun maganinta, Allah ka sanya masa sauƙi da sassauci. To, ɗan uwa, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi addu'o'i, musamman akan yanayin rayuwa da kuma yanayin da muka samu kanmu a ciki a wannan rayuwa. Wannan abubuwa muna ta fito da su ne sabida Asma'ullahi Husna suna da sigogi daban-daban, sai iyakacin abin da ka sani. Wannan Asma'ullahi Husna babu wata ɗan adam ko wata halitta ko wani mutum wanda zai iya tunani cewa ga iya ni'imomin da suke a cikinsu. Yanzu mu kanmu da muke tafiya akan mu ɗauki suna mu buga, mu gano sunan mutum, wanne suna ne ya cancanta a cikin sunayen Allah ya roƙi Allah da shi. Hanyoyi ne kusan kashi biyar, amma mu dai mun fi yarda, mun fi natsuwa da cancanta akan guda biyu. To, in muka duba muka ga ga abin da bayan Allah ya samu sauƙi, sai mu tsaya a kan shi. Har idan kuma suna ne na mutum ɗaya, nari, hawa'i, ma'i, turabi, sai mun duba cancanta wanne ne aka yi addu'a da shi za a samu sauƙi. Mukan duba ɗaba'i guda huɗu. Mukan duba nari, mukan duba hawa'i, mukan duba ma'i, mukan duba turabi. Akwai sunan Allah da yake ɗaukan duka waɗannan haruffan, zai ɗauko nari, hawa'i, ma'i, turabi. Abin da ya sa wasu lokuta muke ɗan dakatawa, muna duba da yanayin da ake ciki, saboda ita rayuwa gabaki ɗayanta a hannun Allah take. To, yau ga mu da aya ta Alƙur'ani. Dama mun gaya muku lokuta-lokuta, wasu lokuta za mu iya zuwa mu kawo abin da ya shafi ayoyi na Alƙur'ani, kuma nan gaba zai kai ga yadda za mu fitar da sunan mutum kuma mu fitar da ayan Alƙur'ani. Mu buga mu ga wannan suna a wacce aya ce, ko waɗannan sunaye na nari ko na hawa'i ko na ma'i ko na turabi, yaya za a yi masu sunan su samu sauƙi a kan tsananin da yake damunsu. To kuma me yake damun ka kai ka sani, kuma Allah ya sani. To ka ɗauka wannan aya da zuciya ɗaya, ka karanta ta. Wannan aya mai turabi yana iya amfani da ita, mai ma'i yana iya amfani da ita, mai hawa'i yana iya amfani da ita. To haka kuma mai turabi shi ma yana iya amfani da wannan aya. Ga ayan nan, wala saufa yarda, yawwa, wala saufa yarda. To idan Allah ya baka ikon yi, Allah ya sa ka samu mafita akan wannan ɗin, to wannan shine yake nuni akan cewa lalle lalle wannan lamari, lamari ne mai ƙarfi. Idan ka karanta 492, to haka dai ake buƙata a karanta ta, amma ana iya karantawa sau biyu a rana, da safe da rana. Wala saufa yarda ana roƙon Allah da ita da siga guda uku. Na farko ana yin ta da sigan wanda bashishshika ya shige wa gaba ya dame su. Yawwa, wanda bashishshika ya shige musu gaba ya dame su, da wanda suke da masifa akan iyali, ba sa iya ci da iyalansu saboda babu, da kuma wanda bashin kuma ya yi ma yawa. Ma'ana wanda ake bin shi bashi yana iya yi dinga karanta ta da niyyar Allah ya kawo mai mafita. Haka kuma shi wanda aka bi bashin, bashin yayi yawa a kansa, kaga siga biyu. In ana bin ka bashi kana iya yi, haka kuma in kana bi kai ma za ka iya yi da niyyar a biya ka. To wannan aya dai idan dai har mutum ya ɗauke ta yana karanta ta 492, to insha Allahu safe rana ba za ka yi kwana 7 ba. Dama adadin kwana 7 ne, kuma adadin bai da wuya, amma kakkare na. Wala saufa yarda, wala saufa yarda, wala saufa yarda, shine ake yin shi 492.
Insha Allahu muna tare da ku, kuma muna nan muna ci gaba da ƙoƙarin kawo muku abubuwa na ni'imomi na Ubangiji wanda suka shafi sunayensa ko asma'ullahi husna duka ɗaya ne, ko ya shafi ayoyin Alƙur'ani duka ɗaya ne. To abin da muke yi ba zai wuce haka ba insha Allahu. Akwai hanyoyi da yawa kan sunaye, amma za mu tsaya kan wannan mazhaba da muka tsaya a kanta. Allah ya ba mu sa'a, sai kuma karatu na gaba insha Allah.